Malamai da dama sun tafi akan cewa biɗa ce mummuna ma bayan sallah a riƙa gaggaisawa bayan sallah, in an idar da sallah a riƙa musafaha da juna ɗin nan da muka saba. To suna ganin ma ba abu ne mai kyau ba, amma dai wannan fahimtar su ne, ni ba na ganin ba abu ne mai kyau. To kawai dai ina so in nuna mana musafahan ba wai wani abu ne wanda yake irin dole sai an yi ko da sauransu ba. Ainihin gaisuwar Larabawa kafin shi tsarin musafaha ya shigo shine kawai sallama, sallama kawai da baki, ba sai an haɗa hannaye ba. To dan haka a nan wajen ƙarami ya zo ya miƙa wa manya hannu, to mas'ala ce ta al'ada. Al'ada, idan a al'adan mutanen wajen haka ake yi, shikenan sai a yi haka. Idan a al'adan mutanen wajen ba haka ake yi ba, to ƙauyanci ne mutum ya zo ma mutane da abin da ba al'adansu ba. Abin da ya dace in ya zo, idan su in aka zo dukawa ake yi, kala ce ɗazu na ce dukawa, dukawa kala kala ne ko? Akwai dukawa na inhina, akwai dukawa na qu'ud. To idan ya zama dukawa ne na qu'ud ake yi a gaisuwa, to babu laifi. Abin da ya dace da shi kenan, in ya zo ƙarami ya haɗu da babba, ya wannan dukawan na qu'ud ya gaida babba. Abin da ya dace da shi kenan. Ba zai ce a'a, ni na waye, na yi karatun addini, yanzu miƙa hannu. Kuma duka wannan ma duk faɗa ne. Sai ka ga ya dage sai ya miƙa wa babansa da ƙanin babansa da wan babansa, amma in ya je fadan mai sarauta ko in ya zo wajen mai gidansa a gwamnati inda yake tsotsan abin duniya, sai ga ya kama raɓe-raɓe yana ɗaga hannu. Da kaga abin duk ba gaskiya ba ce kenan. Da wahala, da wahala yana aiki ƙarƙashin gwamna, in dai ba gwamnan ɗaiɗaiku ba, a ce duk wani zafin kanshi na cewan shi yana ganin kamar addini ne sai yayi. Da wahala ya shigo gwamna na zaune ya je ya miƙa ma gwamna hannu. Da wahala. Ba wai na ce wanne ne daidai ko wanne ne ba daidai, amma kawai ina misali ne don a gane cewa abin da ya kawai duk ana yi ne ga waɗanda aka raina. Saboda haka ya kamata ka fi girmama iyayenka akan gwamna, ya kamata ka fi girmama iyayenka akan sarki, ya kamata ka fi girmama iyayenka akan dukkan mai girma. Domin su a Alƙur'ani ma wuri-wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa maka wasiya da girmama su. Haka ba wani dalili ƙarami ya zo ya sami manya a waje idan ba al'adansu ba ne. Amma idan al'adansu ne miƙa hannu a gaisa, shi kenan sai a miƙa hannu a gaisa, ba wani abu. Amma idan ba al'adansu ba ne, to sai ya yi bi abin da yake shine al'adansu, matukan bai saba da addini. Wannan shine al'adatu muhakkama ɗin nan da malamai suke sa ta a cikin a ƙa'idoji biyar mafi girma na addinin Musulunci, alqawaidul fiqhiyya.